Bismillahir Rahmanir Rahim. Matar Makaho, littafi na ɗaya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabon sa da suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafin Matar Makaho littafi na ɗaya. Littafin da ya samu rubutu daga Ruqayyah Ibrahim, wanda ni Sadiq Namiji zan karanto muku shi. Kuka nake babu ji babu gani. Baƙin ciki dankare a cikin zuciyata wanda in har ma ban yi kuka ba ba zan ji sauƙin su ba. Wai ni ce amarya, amaryan ma na makaho mara ido. Na ɗaga lulluɓe na kasancewar ɗakin akwai wutan nepa, gulob ya haska ko ina. Shi yasa ya bani daman ganin ɗakin da ko a mafarki ma ban taɓa tunanin akwai ranar da zan iya rayuwa a irin shi ba. Wai yau shi ake kira da ɗakina na aure ni Sumayya. Ban san lokacin da wani irin kuka ya sarƙe ni ba, cikin takaici mai tarin yawa. Ya Allah, mene ma ƴan uwan mahaifina da suka saka min da wannan rayuwa? Me na tsare musu da suke mini irin wannan muguwar tsana da hasada? Ya Allah, duk wannan magana cikin kuka take, tana yin sa tana yin kuka. Tsaye yake ya fi mintuna 30 amma ya kasa ƙarasa cikin ƙofar. Wani irin fargaba ne dankare a cikin ransa, wai yau shi ne da mata sukutum. Ko a mafarki bai taɓa tunanin aure ba, kasancewar shi makaho ne maraya kuma mara galihu, sai abin da ya nema wa kansa, amma yau har mata aka bashi. Wacce ma bai taɓa ma tunanin samunta ba a matsayinsa na miskini. Anya za ta karɓe shi a matsayin miji? Za ta yadda ta rayu da shi cikin akwai koko babu? Wannan su ne abun da suke tsaya masa a rai. Yayi yayi ta maza dai ya ɗaga ƙafarsa haɗe da bismillah, yana tafiya da sandarsa, yana ma kansa jagora zuwa filin kewayayyen ƙofarsu ɗan madaidaici. Ya juya ya tura ƙofar ya rufe har da ma laluɓar sakata ma ya saka. A sannu a hankali yake takawa har ya ji ma ya taɓa ɗan tudu kaɗan. Hakan yana nufin ya nuna masa ma ya iso kenan dakalin ƙofar ɗakin. Haurawa ya yana sama yana laluɓar, ya ji ma ya laluɓi labule. Haka ya samu ya laluɓa, ya samu ya nemo ƙofa yana bin gini a hankali har ma ya ji ya shafa window, yana bi a hankali har ma ya ji ya kama labule mai masifan laushi da ƙamshi, wanda tun da yake a rayuwarsa bai taɓa tunanin zai taɓa irin shi ba, kasancewarsa mutum ne shi ɗan babu ruwana. Baya maula ko bara, baya neman taimakon kowa in dai na bin duniya ne, sai dai na lalurarsa wanda ya zamto masa dole, ba yadda ya iya, dole ne a taimaka masa, kama daga ƙetarar da shi hanya da sauransu. Da sallama a bakinsa ya ɗaga labulen tare da jingina sandarsa a ƙofar ɗakin. Ta ji wani ciki-ciki an amsa sallamar, ita ma don ta zama dole ne daga kaina. Na ɗaga kaina ina kallon wanda ko ba a faɗa ba na san shi ne ake nufi da ango makaho. Cikin wani irin takaici nake kallonsa don matashi ne ma wanda ma ba zai gaza shekaru 26 da 7 zuwa 30 ba. Ba laifi. Makanta da wahalar rayuwa su kaɗai ne za a kira cikas a tare da shi, don kyakkyawa kan kyakkyawa ne na ƙarshe. Dogo ne shi fari tas wanda wahala ta koɗar da fatarsa, amma duk da haka fatar da gani za ta yi masifar laushi. Gemu mayalwace sosai, ga idanuwa masu girma da haske amma mara amfani. A ganina bakinsa madaidaici mai shegen kyau, ga hanci har baka mai yalwan gyara, don ma daga gani ma yana da yalwan gashi sosai. Sai gashin kansa mai yawa amma rashin samun wadataccen gyara sai ya yi ma wani iri, amma daga gani ma gashi ne na fulanin asali, duk da dai babu datti don feskan take. Ƙiransa na zaratan mazaje ne masu ƙiran ƙarfi sosai na ƙurawa kayan jikinsa ido. Wani koɗaɗɗen yadi ne na shadda, wando da riga mai guntun hannu wanda suka sha ruwa sosai, wai su ya saka kenan ranar aurensa, daga gani ma su ne na gindin akwati. Ko ma ba a faɗa ba, ni kam na raya a raina. Kau da fuska na ne kamar ma ban san mutum ya shigo ba, shi kuma cikin sanyin jiki da lalube ya ji ya taka wani kafet mai shiga laushi a cikin ɗakin, duk da ma baya gani ya san tabbas tsada ne, mai tsada ne ko ma ko me na ɗakin nan, don ma bai manta ba ɗazun Khadija take masa gulma wai ɗakin anti amarya mai kyau da kaya irin na gidan Murtala Honorable na anguwansu, har ma nata ma ya fi nasu kyau. Tun daga lokacin ma jikinsa ya ƙara yin sanyi don ya tabbatar ba 'yar ƙananuwan mutane ba ne aka aura masa a matsayinsa na makaho. Da lalube dai ya iso tsakiyar ɗakin wanda ya ji abubuwa kamar ma filo a zuzzube a ƙasan kafet ɗin. A hankali ya zauna tare da ajiye ledan da ke hannunsa.
Cikin zazzaƙar muryarsa mai cike da kamala ya gaida, ya ce gani ko juyawa ma ban yi ba dan ma yake gaida ni, ko juyawa ma ban yi ba dan ma bana son ganin sa sama, bare ma na sake jin yana sake furta ina wuni. Ni wani dogon tsaki, jin hakan ya sa shi ma jin wani mummunar faɗuwar gaba, amma bai ce komai ba, ya shiru. Mun kai mintuna 10 babu mai ce ma kowa komai sai ƙaran fanka da kiran OX babban wance ta ƙi ba wa ɗakin wani irin iska mai sanyi. Fanka ce mai ƙiran OS, babba ce sosai mai ba ma ɗakin wani iska mai sanyi. Cikin rawar murya ya ce, ga kaza nan ki ci, sai mu yi nafila mu gode wa Allah. Cikin zafin nama da takaici na hayyako masa cikin faɗa wanda duk wanda ya san ni ma ya san ma ba halina ba ne, kuma ko kyau ma bata yi mini ba. Na ce ba za a ci ba matsiyaciyar kazar taka, kuma sallah ka yi ta yi har alfijir ma ya keto. Bai ce min komai ba, amma kallo ɗaya na masa na san maganar ta yi masa zafi, ta riƙe shi sosai. A hankali ya laluɓe, ya laluɓa ya fita. Ya tafi neman buta ko randa ma bai ji ma inda ma aka aje ba, saboda ma duk kayan ƙofar ma an sauya mata zama, kasancewar sabbi aka kakkaɓo an cire duk wani abu tsoho. Hakan ya sa ya koma ɗaki a hankali da sallama. Ina dai zaune ina kallon sa ya zo ya fara laluɓa a hankali. Ya ɗaga labulen ya tura ƙofar ya rufe har da masakata. Cikin natsuwa na ga ya fara laluɓan ma ban ma ankara ba, na ji ya laluɓo ni cikin wani irin shock. Daga ni har shi muka matsa baya, shi kan ma har da buge ƙafarsa da katakon gado. Cikin in'ina na ce me haka? Cikin ɗan jin jiki ya ce ki haƙuri, ina neman gado ne zan kwanta. Cikin gadara na ce wallahi ba zan ma kwanta da kai gado ɗaya ba. Ka dai ji, ka je can ga kujera can ka je ka kwanta. A hankali ya fara laluɓan ina dai. Ni dai ina zaune ina kallon sa, haka ma ya rinka zagaye ɗakin da ƙyar dai ya gane inda kujeran take. A hankali ya zauna ya cire rigansa ya kwanta a hankali cikin lumtsatsen kujera na alfarma 3 seater. Ni ma kayana na cire tunda dai ba ido ne da shi ba. Na rage daga ni sai brazier da skirt. Na yi addu'a na kwanta a hankali nake sauƙi ajiyar zuciya har ma bacci ya ɗauke ni. Shi kam dai ya kasa bacci sai tunani tunani yake, yana son yin nafilfilu amma babu hali tunda ma bai san inda ma zai samu ruwa ba a ƙofar tasu, kuma ma baya son zuwa rijiya a daren nan. Gudun ma wani cikin mutanen gidansu ya gan shi su masa abun da suka saba na rashin mutunci. A sannu sannu wani bacci mai daɗi ya ɗauke shi, don a tsawon rayuwarsa bai taɓa bacci ana zafi da fanka ba sai yau. Asuba ta gari amarya da ango. Kiran farko a kunkunninsa ya farka a hankali tare da addu'a na tashi daga bacci. Kafarsa ya zura ya sauke a ƙasan kafet da bismillah ya miƙe tsaye ya fara laluɓar rigarsa da ya cire jiya da daddare da zai kwanta. Cikin hukuncin Allah ya samu rigan ya saka a hankali ya nufi ƙofan ciki. Jikin labule ya samu ya kama ya gane ƙofar ya buɗe ya fita. Ya tuna ma bai san ma inda ma buta take ba dan ma bai ga tsohon ajiyan tasa ba. Sake dawowa ya a hankali ya fara laluɓa har ya laluɓo gado ba tare da ya hau ba, ya sa hannu yana laluɓanta cikin sanyi amma bai ji ta ba. A cikin ransa ya ji gaba ɗaya ma lallai wannan gadon babba ne sosai. Hawaye a hankali yana lalube har ya ji hannunsa ma ya taɓa wani abu mai masifar laushi sosai kamar fatan jinjiri. Da sauri ya zira hannunsa cikin muryan ƙasa-ƙasa yake tattaɓa filon ma da ya ji kanta a kai. Inda Allah ya so shi ma ba mai nauyin bacci ba ce ita. Hakanan ita ma a ɓangaren ta inda Allah ya so ta bata da nauyin bacci. A cikin baccin take ji kamar ana bubbuga mata filo. Ido ta buɗe a hankali don baccin ma bai ma ishe ta ba. Ta sauke idonta a kansa. Yana zaune kusa da ita. Cikin sauri-sauri ta miƙe da masifa ta ce kai lafiya me ka haiko min kai gado kan gado na eh? Cikin sanyi wanda ma na lura ma halittansa ne ya ce dama buta nake so ki nuna mini na iba mana ruwa. Asuba ta yi. Wani haushi ne ya kama ni, wannan miji ne koko raininsa. Rainonsa ne ma zan yi, amma saboda albarkacin sallah yasa na ce to mu je. Na ɗauki rigana na saka na fita a ɗakin na yi. A ɗakin da aka kewaye da fillayen kwano ɗan madaidaici wai kicin na shiga na ɗauko na alfarma komai ya ji babu abun da ba haɗa ba. Na koma da saura kamar yadda aka maida.
Kujeruna da wasu abubuwan kayan ɗakina masu yawan gaske. Na shiga na kunce buta a cikin kwalinsa. Butan da na cire na ƙarfe ne. Cikin kayan da aka sai min na roba na haɗa guda biyu, na fito na same shi a tsaye yana jira na. Miƙa masa ne cikin kaushin murya na ce, randuna na babu ruwa. Lalube ya fara yi, ya karɓi butan haɗe da furta, bara na ɗebo rijiya kala. Bara na ɗebo a rijiya. Ƙala ban ce masa ba, ya fita. Sai gashi nan ya dawo da ruwa a buta ɗaya. Ya shigo ya ajiye min, ya koma ya ɗauko ɗayan. Ni kuma tuni ma na idar da alwala, har ma na shiga ɗakina, na buɗe akwatina, na ɗauki hijab da sallaya, na shimfiɗa, na tada sallah. Alwala yayi ya tafi masallaci da sandar jagoransa. Ina idar da sallah ne lazimi, har ma lokacin ma bai dawo ba. Na ɗaga idanuwana na kalli agogon bango wanda aka liƙa wa bangon ɗakin, ƙarfe 6 saura, na ja dogon tsaki. Dan a lokacin aka ɗauke NEPA, ni kuma ma bana iya bacci babu AC ko fanka. San ma na san ko na kwanta ma ba zan iya bacci ba. Ina zaune ma har ƙarfe 6, lokacin gari ya waye, ɗakin ya yi haske. A hankali nake bin ɗakin da kallo. Ɗaki ne madaidaici, sai gadona wanda ya ci rabin ɗakin da kujera dogo guda ɗaya, don sauran ma babu wajen da za su zauna. Maida su aka yi, plasma na TV ta gefen gado aka maƙala min ita, don ma babu fili, da wardrobe ta ɗayan gefen, sai kafet da su kushin da aka saka a tsakiyar ɗakin, da ƙaramin freezer a ta bakin ƙofa. Kayan sawa na maƙile akwati set ɗaya gefen gado, sai fanka ƙasa, su ne ma suka samu wajen zama a ɗakin. A hankali na kai hannuwa na ɗauki jakana na buɗe, na ɗau wayata ina dannawa tunda babu ma NEPA bare ma na kunna TV. An haɗa min kayan kallo har da ma Star Time. Ina da sallama na ji ya shigo ɗakin, na amsa, ya lalubi kujera ya zauna, cikin sanyi ya ce, ina kwana? Kamar ba zan amsa masa ba. Da lafiya ƙalau. Cikin sanyi ya ce, me zaki ci na sai miki? Cikin mamaki da al'ajabi, wai ya siyo abinci. Ina amarya a kawo ni cikin gidansa amma a rasa ma mai bani abinci sai ya siyo. Duk da dai ban ƙarewa gidan kallo ba, na san babba ne tun jiya da dare, maganarsa ce ma ta dawo da ni daga duniyar tunani. Ɗan wake ko alele ko ƙosai za a karɓa miki? Cikin mamaki nake kallonsa, sai kuma na ji ya bani tausayi. Tun jiya yake ƙoƙari ya ga ya kyautata mini. Yasa cikin sanyin murya na ce masa, ba sai ka saya abinci ba, akwai kayan abinci, ruwa nake so a saya da bread, sai kayan miya. Cike da kuzari ganin na masa magana a tausashe saɓanin jiya, ya miƙe ya fita. Yana fita ya laluɓe aljihunsa. Aiko Allah ya sa yana da gudan 200 da 100 na cinikin mangoronsa na jiya da safe da ‘yan canji da ya haɗa da ya fita tsakiyar gidan. Sai ji ya yi an saka ihu da shewa. Daga matan har matasan samarin, ana ga ango ga ango, wanda ko tantama ma babu, duk wanda ma yayi ya san na rainin wayo ne da sheƙiyanci. Kasancewar ya saba da irin wannan tozarci na 'yan gidan nasu, sai abun ma bai dame shi ba sam. Wucewarsa kawai yayi ya fita ƙofar gida. Da yake bakin titi ne gidan nasu, ya sa shi ya tsaya a bakin titin a ƙofar gidan nasu. Bai jima da yake ba, da kasancewar lokacin safiya ne, ya ji mai ruwa na bugawa, kiran sai duka ya tsaya. Ya haɗa shi da yaron maƙwabtansu ya nuna masa ƙofar akan ya je ya nuna masa ƙofar amarya. Shi kuma ya shiga shagon Haladu sayan bread na 200 mai kyau, ya haɗa da Lipton na 10 da sugan 50. Ya ƙarasa tebur ɗin Gwanja, ya sai kayan miya ya haɗa ya kawo, ya dawo gida. Mai ruwa ya shiga da yaro. Na tashi na fitar da randana na roba mai girma sosai, irin mai cin jarka 15 ɗin nan. Mai ruwa yana gama juyewa yana shigowa ya biya kuɗin ruwan. Ya ajiye min ledar cefane. Ɗauka na yi na wuce kicin, shi kuma ya fita. Kicin na shiga, komai an jera min, kuma babu laifi kicin ɗin da ya ɗauki rabin kayan da aka yi mini. Gas na kunna, na ɗauki hankalin. Na ɗauki dankali na na fara ferewa, na ɗaura a tukunya. Ƙwai na fasa na zuba kayan haɗi a gefe. Keltin na ruwan zafi na so ɗaurawa amma babu nepa, dole dai na hau Na ɗaura bojuwata kawai, wato tukunya. A ɗayan gas in na zuba kayan ƙamshi da Lipton na rufe. Na ji dai buruntun buɗe ƙofa, leƙawa ne na gan shi riƙe da Ghana must go nashi na kaya madaidaici na kayansa, ya shigo yana lalube. Ya faɗa cikin ɗakin ya je ya aje, sai gashi ma ya fito yana lalube cikin ɗan tausayinsa wanda ban san dama a ina na same shi ba. Na ce, "Me kake nema ne?" Cikin sanyin halinsa ya ce min, "Bokati." Na miƙe na ɗauko na bashi sabon bokat da kwandon soso na kayana da soso sabo da sabulu na wanka mai tsada na akwatina. Har da kwandon na haɗa na miƙa masa, ya karɓa cikin laluɓa, ya laluɓi kwandon ya ce, "La, ai ina da soso har da sabulu, bar shi kawai." Cikin jin haushi na ce, "Na sani ai, na baka kai da su." Bai musa ba, ya karɓa ya je ya zuba ruwa a bokatin ya cika, da lalube ya shiga banɗakin, ya ajiye ya dawo ya lalubi inda ya ajiye butar da ya alwala. Asuba ya ɗauka ya cika ruwa ya wuce. A haka ya ɗauka ya cika ruwa ya wuce cikin bayan, wato bayan ɗaki kenan. Cikin ƙanƙanin lokaci na haɗa breakfast mai kyau na soyayyen dankali da ƙwai, tea ga bread a gefe. Na je ɗaki na ɗauko kazar da na gama zaginta a jiya. Na zo na juye a kwando na maƙala gudun ma kada ya lalace. Da rana na yi mana da shi da shi. Na faɗa ɗaki na kakkaɓe gado na jira. Na jera komai da komai nawa, na jira abin da Allah zai ƙaddaro. Na share ɗakin na feshe turaruka, na fito na share baranda na haɗa da ƙasar ƙofar, duk dai ban ba inda na bari ban share ba. Sai da ta yi tas ko siminti haka ma na lallaɓa na share. Ina gamawa yana fitowa a wanka ɗaure da zani a jikinsa. Tsoho zanin nashi a kwankwaso ya ɗaura, hannunsa ɗauke da kayansa ɗaya da ya cire. Abokin yana laluɓa ya ɗibe ruwa ya zuba a cikin bokatin ɗin, ya jiƙa kayan ya mayar bayan ma gida, ya mayar da shi bayan gida ya aje, ya fito ya shiga ɗaki. Na ibi ruwa ni ma na shiga wanka da soso da tawul na, ina fitowa na faɗa ɗaki. Ban damu ba, tunda dai ba kallo na yake yi ba. Ina shiga na gan shi zaune a ƙasa ya canza kaya zuwa jallabiya fari, duk da ma ya sha ruwa jallabiyan, amma a wanke take tatas, babu alamar dotti a tare da ita. Na shiga na buɗe akwatina na ɗauki kayana. Riga ne dogo na material mai kyau da tsada. Na saka na haɗa da hula ta fara. Na fita waje. Na shanya wannan tawul ɗin a igiya da kayan da na cire, har ma su ma ina jin tsoro kar su fara tsami a cikin ɗaki. Na shiga kicin na ɗauko abinci na, na faɗa ɗaki da plate na zuzzuba. Bayan na gama zuba na miƙa masa, na ibi nawa na yi bismillah muka fara ci. Babu mai magana a tsakankanin mu tun da ya sa abincin nan a bakinsa yake godiya wa Allah a zuciyarsa da ya mallaka masa Sumayya a matsayin mata, tunda za ta iya dafa abu ta bashi ya ci, wanda rabon da a dafa a bashi tun kafin ummarsa ta bar duniya. Shi yake saya, yake zuwa ya je saya da kanshi abinci, shi yake nema wa kanshi komai, shi yake ma kansa. Muna tsaka da cin abinci na ji an banko ƙofar shashin namu an shigo. Ba sallama aka ɗaga mana labule, dukkaninmu ɗagowa muka yi don maganin wani isasshe ne. Haka saɓanin shi da ban ga ma mamaki a fuskarsa ba. Sai dai alamu sun nuna ma bai ji daɗin hakan ba. Ya ƙura wa ƙofar ido kamar mai kallo, yanda na yi saƙale ina kallo cike da mamaki nake kallon ƙofar. Budurwa ce za ta kai kusan sa'ata cikin gadara da tauna cingam ta ce, "Amarsu ta ango, karyawa ake ne? Gashi na zo kallon ɗakin amarya." Ƙala ban ce mata ba. Shi ma duk da bai ji daɗin hakan ba, amma shiru yayi babu abin da ya ce. Haushi sosai na ji, amma na ja bakina na shiru don ma ban da lokacin wannan mai zubin karuwai. Abincin muka ci gaba da ci, ba wanda ya kula ta cikin mu dukanmu. Cikin ɓacin rai ta yi tsaki ta juya ta fita. Ko ido ma ba mu haɗa ba. Ko ido ba mudu ba ne, ya san ke ma ni ba sa'ar yin ta ba ne. Kallo ɗaya ta min ta gane ni ba kallon raini. Kallo ɗaya ta min ta gane ni ba kallon rainin wayo ba ne kamar yadda suka saba raina masa hankali. Mamaki ne ya kama ni, lallai sai na yi da gaske ma zan iya zama ma da 'yan gidan nan. Dan ma da gani ma ba sa da mutunci wallahi. Muna gama karyawa ya miƙe ɗauki kwanuka da muka ci abinci.
Har da manawa ya haɗa ya fita da su kicin ya ajiye. Dawowa cikin ɗakin yayi cikin sanyin halinsa ya buɗe baki a hankali ya furta, "Zan fita waje sana'a, ko akwai abun da zaki buƙata?" Kamar ma ba zan tanka ba, amma na daure na ce, "Babu, ko za ka dawo ka ci abincin rana?" Cikin natsuwa ya ce min, "A'a, zan saya na ci, sai yamma zan dawo." Har ina ne wajen sana'ar taka? Cikin ɗan jin daɗin jin ina kula shi ya ce, "Bakin titi ƙofar gida ta gefen shagona. Ta gefen shagon su Haladu, a nan nake." Ni kuma ina ma na san wani Haladu bare ma shagonsa. A raina na faɗi haka. Amma a zahiri cewa na yi, "To, in na gama dai ka turo yaro ya zo ya karɓa maka abincin, kaji?" Da zumuɗi ya ce, "To, to, to, zan turo bayan ma azahar." Ya saka kai abun sai fita. Ɗaki na koma na bubbuɗe akwatuna na kana, na bubbuɗe kaya ne na je na ci gaba da jera su a wardrobe, wasu a dressing mirror na ajiye kaya ne na alfarma a tamfofi, ɗinkuna waɗanda ma ba ɗinkakku ba duka suna nan. Takalma da jakunkuna, gyalulluka a baya material duka na shirya kaya na dai a natse na sa a makeup kit abubuwan da suka kamata na jera a dressing mirror. Mayuka da turaruka na jera su saman mirror. Sauran kayan dai da suka rage dai na maida su cikin akwati. Saboda babu wajen jerawa duk dai ya biya cika na rufe na maida su saman wardrobe ɗin. Yara ne suka fara shigowa da sallama. Wasu ko babu sallama, gaisuwa suka shiga yi mini duk ɗaki har da ma 'yan matan gidan suka cika ɗakin wai sun zo kallon ɗaki. Ga makwabta ma na ta shigowa da sunan maganin ɗaki ko gulma ne ni dai ban sani ba. Ana haka aka kawo NEPA, ɗaya daga cikin 'yan matan ne ta miƙe ta kunna TV. Haka aka sake cika wai ana kallo har da ma baranda. Ni dai abun ya biya ishe ni kawai dai na ɗauki wayata na fita waje abuna na bar su. Kicin na wuce, kazar jiya nake son ma haɗa miya da shi amma kayan miyar dai jiya ta yi kaɗan. Dole na shiga ɗaki, jakana na hannu mai kyau na ɗauka na fito waje. Buɗewa ne na ɗau gudan 1000 na aiki yaro a cikin 'yan kallo na ce sai min kayan miya da yawa. Na ƙara masa da guda na ƙara masa kuɗin na ce ya siyo min kayan miya na 2000, ya siyo ma har da kaza guda ɗaya don so nake na ƙara na jiyan nan ba zai isa ba, ga kuma yara nan a ƙofar. Yaron yana dawo mini da kayan miya na fara aiki. Ba wacce ma ta taimaka min koko kai ko da kuwa jijjigen kayan miya ne babu wacce ta taimaka min. Shinkafa da miya na dafa, ina gamawa na zuba a sabon kula mai kyau na saka a basket da cokala. Na koma ɗakin na buɗe freezer na ɗauki ruwan gora na haɗa masa a basket na ajiye. Daidai yaron da zai aika ya shigo akan na bashin. Sauran abincin na zuba a babban faranti na haɗa wa yaran daban na sanya wa manyan ma daban da ke na yi abincin da ɗan yawa sosai. Miƙa musu ne babu ko kunya suka amsa ga baki ɗaya, ko kwanukan ma ba su ɗaga ba suka bar shi a inda ma suka ci. Sun ɓata min ɗaki da datti sosai. Na ibi nawa na zauna a baranda kan dadduma na yi bismillah na fara ci, ban tashi a gun ba sai wani yaro ya shigo da sallama. Amsa masa ne, "Wa alaikum salam." Ya gaida ni, amsawa ne idan na ji daɗin gaida ni da ya kaf yaran gidan da suka shigo ba wanda ya gaida ni ko ɗaya, sallama ma ban samu ba, ga dukkan alamu wanda ya sallaman nan baƙo ne. Wai in ji makaho mai mangoro a ban abincin shi. Wani takaici ne ya kama ni wai sunan shi da suka sanya mishi makaho ake kira. Shaf, wallahi ba zai yiwu ba, wallahi tallahi ba zai yiwu ba cap. Wato ni ma haka ma za a na kwatanta ni da matar makaho ko? Ina ba zai yiwu ba, duk a raina nake zancen nan. Miƙewa ne na ɗauko masa basket ɗin. Kana na bashi ya wuce. Azahar yayi amma kaf yaran gidan nan ba wanda ya haraman ma sallah, ni ma ban ce musu komai ba. Na miƙe na ɗauro alwalata na koma ɗakin, hijab na ɗauka na fita. Na zo waje na yi sallah na na kwanta a sallaya ina danna wayata. Mutane ba su bar mini ƙofa ba har ma na gama tuwon dare na kwashe suka ci tukunma suka fara watsewa ɗaya bayan ɗaya har suka watse suna fita na share ɗakina na goge. Ɗakin ya yi kaca-kaca sai canza zanin gadon ma na yi, yara gaba ɗaya sun bi sun baƙanta mini jikin gadon da hannun nasu wanda ya dauɗa. Na feshe turarukan ɗaki wanda ya kamata dole na fitar da shi na fitar na wanke dakalin kafin ma na ji ƙofar ya min ɗan dama-dama. Sheƙan iska mai daɗi na fara wanka na shiga a gurguje dai ne alwalata na faɗa ɗaki na shirya na zo ɗaukan turare na gama an min sata har da ma turare.
Raina ya ƙara ɓaci don na tsani ma mutum ma ya ɗauki abuna ban bashi ba. Na ƙudurta a raina ba zan sake basu wannan fuska ba, tunda dai ba sa da mutunci. Gobe babu shegin da zai shigar min ƙofa. Kayana na jona wayata a caja da laptop duka. Na koma gefen gado na zauna, tunani na shiga yi. Lallai rayuwa babu tabbas, yau ko mutum ɗaya daga cikin dangina ko ƙawaye babu, babu wanda ya zo duba ɗakina. Wato tun da dai talaka na aura shikenan, ko mun rabu shikenan. Alhalin duk wacce ma ta yi aure zuwa ake washe gari kallon gida da masu sallaman amarya, da waɗanda za su tafi su koma garinsu, da waɗanda za su koma gidajensu wanda suka kwana, duka za a zo a wannan ranan. Amma ni ba wanda ya zo kallon min ɗaki, bare ma na yi tunanin ma za a zo yi mini sallama. Ƙarfe 5:30 makaho ya dawo gida da kwandon abinci a hannu, sai sandar jagoransa da ya laluɓa. Ya kai kulan kicin ya ajiye. Wanka ya yi ya faɗa ɗaki, yana shiga na fita na bashi waje ya shirya. Yana fita ya laluɓi Ghana must go, ina fita ya laluɓi Ghana must go nashi. Ya ɗauki kaya ya sanya ya fito waje, laluɓa ya yi ya ɗauki buta ya kama alwala, ya wuce masallaci don har ma an tada sallar magariba. Lokacin ni ma sallah na tayar, bai dawo ba sai da ya haɗa da isha'i tukunna ya dawo. Abinci na zuba masa, na koma kan gado na zauna, TV na kunna na kamo tashar Arewa 24. Ana cikin shirin ƙaddarar rayuwa. Bayan ya gama cin abincin, kwanukan ya ɗauka ya kai kicin haɗe da wanke hannu, ya sha ruwan randa ya shigo ɗakin cikin lalube. Ya lalubo kujera ya zauna a hankali, cikin magana mai sanyi ya ce, "Na gode da abinci, ya yi daɗi sosai, Allah ya biya." Amin na ce, hankalina na kan TV. Jawo laidar da ya shigo da ita waje ya fitar da su sabulu da omo, sai wata laidar mangoro da ya zo da ita ya miƙa mini, ta inda ma yake tsammanin ma sai kalli ba ta nan nake ba. Cikin sanyin jiki da zulumin za ta amsa kuwa ya ce, "Ga mangoro, ba yawa." Ban gwatsire shi ba, na karɓa na miƙe na je na buɗe firij na aje. Fitowa ya yi, ya haɗa kayansa da ya jiƙa a banɗaki da safe da wanda ya cire ɗazun, ya wanke ya shanya, ya sake dawowa ɗakin cikin magana ɗari-ɗari ya ce, "Ko za ki kawo kayanki mai datti na wanke miki?" Cikin mamaki nake kallon sa, wai ya wanke mini kaya. Lallai da wani ido ma zan bashi kayana ma, na faɗa a raina. Amma a zahiri na ce, "A'a, na gode, zan ba da wanki in ya taru." Bai ce komai ba, ya lalubi kujera ya zauna kawai da ya yi shiru, ya ƙura wa TV da yake aiki ido kamar ma mai kallon TV ɗin. Abun har ya so ya bani dariya, amma na yi maza maza na matse. Muna zaune har 10 bacci na fara ji. Miƙewa ne na canza kayana zuwa kayan bacci. Kashe TV da gulob na yi, na ƙara gudun fanka zuwa 3. Addu'ar bacci na yi, na shafa na kwanta. A hankali ya tashi ya je ya rufe ƙofar, duk ina jinsa dawowa ya kwanta. Ya kwanta kan kujera, addu'an bacci ya shi ma ya shafa. Ni ma gyara kwanciyata na yi. Tun daga jiya zuwa yau a takure nake, san ma ban saba kwana da ɗa namiji a ɗaki ba. Amma ya zan yi, dole na kwana tun da ɗaki ɗaya ne. Babu wani wuri, ballantana na kore shi falo. Misalin ƙarfe 2 na dare ya farka. Saboda na fahimci cewa ɗan irin wannan lokaci yake tashi sallar dare. Miƙewa ya riga da ya gane ma'ajiyar randa da buta. Fita ya ɗakin, alwala ya ɗauro ya dawo ɗakin, ya tada sallah. Sanda ya sallah raka'a shida ya koma ya kwanta. Kiran farko na asuba ya farka da shi. Addu'a ya tashi da ita, addu'ar tashi daga bacci. A hankali ya sauka a kujeran cikin sanyi, ya lalubi gadon ya tsaya a baki don ma ba zai iya hawa ba. Kar a maimaita irin na jiya. A hankali ke kiran Sumayya, Sumayya, Sumayya. A hankali nake ce muku tsokaci tsokaci, wannan shine novel na na farko da za a ga Mr. Koko typing error, a yi mini afuwa. In ji ita marubuciyar littafin Matar Makaho kenan, wanda ni Sadiq Namiji zan ci gaba da karanto muku shi a Official Sadiq Namiji wanda ke YouTube. Ku bibiye labarin Matar Makaho mai ɗauke da darussa da ƙalubale daban-daban, wanda kuma ba zai tsaya ba insha Allah har mu kammala labarin. Ku dai ku je ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa, wanda daga zarar na ɗaura za a sanar da ku.